وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله أفلا تذكرون.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Masu kallon mu da sauraron mu a wannan gidan TV na Wisal, muna muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan ba a manta ba, muna karatu ne a wannan fili na hakikanin shi'anci, inda muna tattaunawa kan batutuwa da suka ta'allaka da wato littattafan shi'a. A baya mun yi magana akan littattafansu na tafsiri, sannan kafin nan kuma mun yi magana akan littattafansu na hadisi, sannan mun fara magana akan riwayoyin da ke kumshi a cikin waɗannan littattafai ɗin, da kuma yaushe ne ilimin mustalahul hadis suka fara shi a wurin 'yan shi'a, inda mun yi bayanin ya sha bamban da yadda yake a wurin ahli sunna. Ya zo daga baya-baya sosai ne, wanda ahli sunna tun kafin na riga an yi rubutu a kan wannan fanni. Fannin ma mustalahul hadith kenan ma. Kafin nan kuma dama akwai tarih, ilmin rijal da sauransu, wanda duka ahli sunna suna da shi an dawwana shi. To abinda nake son daɗa jan hankalinmu a kai a yau shine za mu yi dube ne kan abin da ya shafi wasu marawaita ko kuma da yanda riwaya take a wannan addini na shi'a, madmunin abin da littattafan ya kumsa na inganci ko rashin inganci, da kuma marawaita waɗannan hadisai na wannan littafi na shi'a ko manyan littattafai da shi'a suka aminta da su. To a baya mun kawo maganganun malamai na shi'a da yawa wanda su kansu suna tuhuman waɗannan riwayoyi na wannan addinin nasu na shi'a. A wurin tauthiki mun yi magana akan cewa shi'a suna tauthikin mutane ne, amma tauthikin da babu tabbatar da adala. Su sun ce tauthiki a gunsu muwaththaq ne, sun ce ba maganan adala a ciki, don ana iya wathaka wanda yake fasiki, wanda yake kafiri, wanda yake mai mazhaba mummuna, duka suna wasaƙa shi. Shi yasa wani daga cikin malaman su, Yusuful Baharani, yake cewa to abu ɗayan biyu ne: ko dai mu yi riko da dukkan riwayoyin da ya zo a littattafanmu na shi'a, ko kuma mu yi watsi da su duka. Saboda idan za mu bi waɗannan ƙa'idoji na riwaya ɗin wurin tabbatar da hadisi ya inganta ko bai inganta ba, to dole ne mu rusa duk hadisan shi'a. Babban malamin shi'a fa yake faɗan wannan batu, yake kawo wannan magana, inda yake cewa: alwajibu imma al-akhdhu bi hadhihi al-akhbar kama huwa alayhi mutaqaddimu ulama'ina al-abrar, aw tahsilu dinin jadid, aw tahsilu dinin غير هذا الدين وشريعة أخرى غير هذه الشريعة لنقصانها وعدم تمامها لعدم الدليل على جملة أحكامها، ولا أراهم يلتزمون شيئا من الأمرين مع أنه لا ثالث لهما في البين، وهذا بحمد الله ظاهر لكل ناظر غير متعسف ولا مكابر. Wannan yaka a cikin Lu'lu'atul Murjan, Lu'lu'atul Bahrain, shafi na 47. Abga wanda yake cewa, ya ce dole ne kawai ko dai mu yi riko da abubuwan da ke cikin waɗannan littattafan namu na shi'anci, in ji shi, kamar yadda magabatan su suka yi. Magabatan shi'a galibin su zaka samu wato akhbariyun ne, duk abin da ya zo kawai sun yarda da shi, ba alal aini war ra'as, ba wani ja da cewa akwai wani da'ifi a ciki, akwai wani wanda yake mawthuq ko wanda bai inganta ba. La, duk gaba ɗaya komai ya zo a cikin littattafan sun yarda cewa amintaccen kowace riwaya sun yarda da shi, ba wani tasihi ko tad'ifi a ce wannan yana da rauni ko wannan bai da, yana da inganci. A'a, duk gaba ɗaya jumlace sun ce duk sun yarda da shi.
In ka ce za ka kawo wani tasira, ta ce a ba ruwansu shi. Wannan musamman abin da ya shafi akhbariyun kenan. Amma na baya-baya kuma waɗanda suke ba haka ba, su ne suke dubi su ga wanne ne ya cika ka'idoji na riwaya, wanne ne bai cika ba, akwai da'ifi, akwai wanda ba da'ifi ba. Mun faɗi wannan ma dalilin da yasa suke haka, domin su kishiyanci ahli sunna, su yi irin abun da suka ga ahli sunna suke yi, wanda kuma su riga sun makara. To shine wannan malamin Albaharani yake cewa lalle gaskiyar magana shine ko dai su yi riko da waɗannan hadisan duka na littattafan su, riwayoyin nan da suka zo, ko kuma su yi watsi da su gaba ɗaya. Riko da su shine kamar yadda ulama malaman su suke na magabatan malaman su al-abrar, masu da'a, au tahsilu dinin ghairi hadha din, ko kuma mu kawo wani addinin sabo ba wannan addinin ba. To ai kaga da yafi musu su zo su shiga addinin musulunci, su bar wannan addini din, kamar yadda yake cewa ko su kawo wani addinin daban ba wannan addinin ba, wa shari'atun ukhra ghair hadhihi shari'a, su kawo wata shari'an daban wanda ba wannan shari'a ba, linuqsaniha, saboda rashin cikanta, akwai tawaya tare da ita, wa adami tamamiha, da rashin cika, li adami dalili ala jumlati ahkamiha, saboda akwai rashin dalili, ma'ana dalilai ingantattu kenan daga hukunce hukuncenta. Wala arahum yaltazimuna shay'an min al-amrayn. Yace kuma yan shi'a, mutanen mu yan shi'a, in ji shi wannan dan shi'a yake faɗa, malamin nasu, baya ganin za su bi ɗaya daga cikin al'amura guda biyu ɗin nan, ma annahu la thalitha lahuma, bayan wannan abun biyu kuma ba na ukun su. Yan shi'an su na baya bayan su ba su yi riko irin wanda shi'an magabatan su na shi'a suka yi bana, duk abin da ya zo sun yarda da shi. To sa'an nan kuma sai ce to in ba za su yi riko da wannan abin da magabatan suka yi riko da shi a jumlace gaba ɗaya sun yarda da shi ba, ha to kuma sai da su kawo wani addinin sabo. Shine ce to ba za su yi riko da la su yi riko da wancan, kuma ba za su kawo wani addini sabon ba, kuma ba wani abu na uku. Ya ce ma annahu la thalitha lahuma fil bayyin, a zahiri ba wani abu na uku bayan waɗannan abubuwa guda biyu, ko dai su riƙi littattafan sai duk sun yarda da abin da ke cikin, ko kuma su ce a duk sun yi watsi da su, amma ba wani abu na uku a bayyane. Wa hadha bihamdillahi zahir, ina wace wannan abu ne a fili, yace a fili yake wannan, li kulli nazir, ga duk mutumin da yake nazari ya san wannan haka yake addinin shi'a. Malamin shi'a fa yake wannan bayanin fa, yace ghairu muta'assifin wala mukabir, ba mutumin da ke bin son rai ko kuma yake girman kai ya nuna abun nan ba, ya san gaskiya ya ƙi bi ba. In dai ba mukabara mutum zai ba, to dole ne ya bi ɗaya daga cikin abubuwa biyun da muka faɗa, in ji wannan malamin. Wannan ya faɗa cikin wannan littafin nashi Lu'lu'atul Bahrain, shafi na 47, kamar yadda na ambata. Saboda in kana so ka bi riwayoyi na shi'a, ka kawo kowane riwaya ka bi ka kwalkwale ka inganta shi ko ka za'afa shi, wanda ya inganta inganta, to za ka tashi zero, duk riwayan ba su inganta ba. Shine abin da zai kai ka, abin da yake so ya bayyana mana kenan. Shi yasa wani malamin su da ake cewa Sheikhu Taifa At-Tusi, shi ma yana bayanin halin marawaita hadisin su, yake cewa inna kathiran min musannifi ashabina yantahiluna madahib al-fasida. Da yawa daga cikin waɗanda suke wato sannafa mutanenmu, masu tasnifi a cikin mutanenmu, ‘yan shi'a kenan, ya ce yantahiluna al-madahib al-fasida, gaskiya suna riko ne da mazhabobi wanda ke na bata. Wa ma'a hadha inna kutubahum mu'tamada, amma duk da haka littattafansu mun yi riko da su, ko kuma an yi riko da su, an ɗauke su umda, an ɗauke su ginshiƙai ne abu riko da su, duk da cewa suna rawaitowa daga mai mazhabobi na bata, su zandaka da sauransu. Wannan ya zo a cikin Fihrist na Tusi daga shafi na 24 zuwa 25. Haka wani malami ya fito da wannan bayanin fili a cikin malaman shi'a, inda yake cewa, wato Hurul Amili kenan, yake cewa yuthiquna man ya'taqiduna fisqahu wa kufrahu wa fasada madhhabihi. Yace in shi'a mu muna aminta, muna tawthiqin, muna karɓar riwaya mu cewa ne thiqa ne, mutumin da mun kudurta, mun sani har zuciyarmu mun yadda cewa wannan fasiki ne, mun san wannan kafiri ne, mun san Mazhaban da ke kai na bata ne, amma muna yarda mu karɓi riwayansa. Wannan fa shahida shahidun min ahli hakin. Ya ka a cikin littafin shi Wasailu Shi'a daga shafi na 30, mujalladi na 30 a shafi na 260. Saboda haka in za ka yi ta bibiyan riwayoyi na Shi'a, na littattafan Shi'a, gaskiya za ka yi ta samun makaryata ne, kamar yadda dai suka faɗa mana nan, da waɗanda suke masu kafurci a cikin wannan addinin. Za ka iya samu waɗanda suke fasikai, sannan kuma bar ma magana waɗanda suke majhulai, ba a ma san su ba, da kuma makaryata. Duka suna nan da yawa a wannan abun nan. Kuma mun yi magana akan cewa mustalahul hadis a wurin 'yan Shi'a, ko kuma mu ce kasama hadisi da suka yi zuwa hadisi sahihi da da'ifi, an fara shi ne a ƙarni na 7, kamar yadda al'amili ko al-Hurr al'amili yake faɗa: أن هذا الاصطلاح مستحدث في زمان العلامة أو شيخه أحمد بن طاووس كما هو معلوم وهم معترفون به. Yace karkasa hadisi da ake zuwa hadisi sahihi da hasan, ya ce gaskiya wannan sabon abu ne a wannan addini na Shi'a, mustahdathun, bidi'a ne da aka kawo shi, ba a daɗe da kawo shi ba. An fara shi ne fi zamanin al'allama, a zamanin mai yawan ilimin nan, au Shehu, ko kuma malamin shi Ahmad ibn Ta'us, Ahmad dan Ta'us, kama huwa ma'lum, kamar da yadda aka sani, wahum mu'tarifuna bihi, kuma su ma sun san haka. Mun ce abin da ya faru a zamanin Ibn Taymiyya, lokacin da yake kalubalantan su Ibn al-Mutahhir al-Hilli kan cewa ba su da ilimin rijal, ba su da. To daga wannan lokacin ne sai suka fara tunanin lalle yana da kyau su masu samu ilimin rijal kamar yadda ahli sunna suke da shi. Wajajen karni na nawa? Wajajen karni na bakwai kenan ko? Yawa, sai ke ce wallazi lam ya'lam dhalika minhu ya'lam annahu tariqun ila riwayati asli الثقة الذي نقل الحديث منه، والفائدة في ذكره مجرد التبرك باتصال سلسلة المخاطبة اللسانية ودفع تعيير العامة الشيعة بأن أحاديثهم غير مؤنعنة بل منقولة من أصول قدمائهم. Yace abin da yasa suke yin wannan kawo isnadi ɗin nan da riwaya ko da bin diddigi wurin marawaita hadisi da rijal isnad, abin da yasa shi a cikin wannan, in ji wannan malamin nasu, yake cewa saboda a samu albarka na isnadi, wane dan wane ya ji daga wane, wane ya ji daga wane, kawai wannan a faɗa a ji daɗin abu, a samu albarka na abu na faɗi da baki. Abu na biyu kuma don mutum kuɗe zargin da wato ahali sunna suke mana. In sun ce al'amma, suna nufin ahali sunna, domin akwai sunaye da yawa da suke kiran wanda ba Shi'a ba, wanda ahali sunna ne, suna ce da shi ammi ko al'amma, ko su ce da shi nawasib ko nasiba ko nasibi. Yawa, dan Shi'a kuma muwali ko kuma alkhas ko almuhiq, wanda ke kan gaskiya. Allahu musta'an. Domin su tunkuɗe wannan zargi da ahli sunna suke musu cewa riwayoyinsu, littattafansu babu isnadi. To don su tunkuɗe wannan, shi yasa su ma suka ƙirƙiri wannan don su kishanci ahli sunna. Wannan ya zo cikin Wasailu Shi'a, shafi na mujalladin 30, shafi na 258. Ba wai kaga mu ahli sunna muna ana bibiyan sanadi ne domin a tabbatar da ingancin hadisi ko rashin ingancinsa, amma su a'a, sun yi ne domin tabarruki da kuma tunkuɗe zargi da ake musu na cewa littattafansu ba isnadi. Kamar yadda mun ambaci wannan tun a baya can, Alha'iri yake cewa sanannen abu ne, wa min al-ma'lumat allati la yashukku fiha ahad annahu lam yusannaf fi dirayati al-hadith min ulama'ina qabla ash-shahid ath-thani wa innama huwa min ulum al-amma. Yace sananne ne wannan, ba mai shakku a cikin wannan, cewa ba wanda ya wallafa a ilimin mustalahul hadith cikin malamanmu na Shi'a kafin ash-shahidu Thani, kafin shi ba wanda ya talifi na mustalahul hadith. Wa innama huwa min ulumil amma, shi din ma ya ɗauko ne daga ilimin Ahli sunna. In ce amma yana nufin ahli sunna wanda ba shi'a ba. Wannan ya zo a cikin Muqtabasul Athar, mujalladi na 73, shafi na mujalladi na 3, shafi na 73. Sannan Hurrul Amili yana cewa inna tariqatal mutaqaddimin mubayinatu li tariqatil amma. Salon waɗanda suke magabata na Shi'a ya sha bamban da tsarin amma, su ne ahli sunna. Ma'ana a wurin riwaya kenan, a wurin karɓan hadisi. Wasilahuhum, hakanan har kalmomin da ake amfani da lafuzan da ake amfani da su ya sha bamban. Bal huwa ma'khudhun yawa mubayinatun li tariqati al-amma. Wal islahu al-jadid yufhamu min kalam al-shaykh Hasan wa ghayruhu. Wasilahu, na'am, wal istilahu al-jadid muwafiqun li i'tiqadi al-amma. Shi kuma istilahi sabo da aka kawo gaskiya ya zo daidai da irin wanda ahli sunna suke kai. Malaman su na farko ba ruwansu da wani hadisi ya inganta ko bai inganta ba, a'a, duk kawai suna karɓan shi ne. Malaman su na baya bayan nan da suka zo su ne suke bambancewa. Sai ce wannan bambance tsakanin wannan ya inganta ko nan bai inganta ba, shi kan shi kwaikwayo ne ga amma, su ne ahli sunna. Ya yi daidai da ƙudurin al'amma, su ne ahli sunna. Shi kuma baya son a ce irin abubuwan su ya yi daidai da na ahli sunna. Shi yasa yake cewa bal huwa ma'khudhun min kutubihim, yace kai an ɗauko waɗannan ne ma kawai a littattafan ahli sunna, ba su da shi addinin Shi'a. Kama huwa zahirun bitatabbu, wannan abun na faɗe shi ne, yace zahiri yake bayan bibiya da yayi, ya bibiyi littattafan ne ya gani, ba wai yana faɗa da kayi bane, abin da yake gaya mana kenan. Bayan ya babbincika littattafan ne ya bibiya ya tabbatar haka ɗin ne, shine yake faɗa, ba kawai da kayi yake faɗa ba. Malamin Shi'a ba yake faɗa wannan magana. Wa kama yufhamu min kalami ash-Shaykh Hassan wa ghayruhu, wannan shi ma ya kawo a cikin Wasailu Shi'a ne. To mun ga wannan kaɗan daga cikin bayanan malaman su kenan. Shi yasa za ka samu riwayoyinsu ikhtalata al-habilu bin nabil, an haɗa duk wani kwamacala a cikin littattafan Shi'a. Bar maganan tufka da warwara da ke ciki, wannan mun yi nuni gare shi. Tusi ba ya faɗa mana bai ce la yakadu yattafiqu khabarun illa wa bi izaihi ma yudaddu. Ba za ka taɓa samun wani riwaya a cikin littattafan Shi'a sai ka samu wani riwaya da ke kishiyantan shi. Wala yaslam hadithun, ko hadisi ɗaya baya kubuta, illa wa fi muqabalatihi ma yunafi, sai an samu wani hadisin da yake kore wannan hadisi. Tufka da warwara kenan. Wannan mun karanta shi a Tahzibul Ahkam in ba manta ba, a mujalladi na 1 daga shafi na 2 zuwa 3. Na daga cikin yawan rikicin da saɓan da ke cikin addinin Shi'a, har Faidul Kashani shi ma yake cewa, wanda ya wafi kenan, yake cewa tarahum yakhtalifuna fil mas'alati alwahida, mutane mu za ga suna sabawa a mas'ala guda ɗaya ala 20 qaulan, sai ka samu ganganu 20 qaulan aw 30 qaulan, ko ma 30 aw azid, kai wani sai ma yakan fi 30. Bal law shi an aqula lam tabqa mas'alatun far'iyya lam yakhtalifu alaiha aw fi ba'd muta'alliqatiha. Yace kai zan iya cewa ma ba wata mas'ala guda ɗaya da ta rage addinin shi a sai an yi saɓani a cikinta. To wai ina isman da suke cewa sun karɓo daga ma'asumai waɗanda ba sa kuskuren? To ta ina aka samu sassaɓanin kuma bayan suna karɓo addinin su daga ma'asumai ne wanda suke cewa ma'asumai a nasu fa itiqadin, inda mun san ba mai isma ba ma'asumi sai wato annabawan Allah radiyallahu anhu alaihi salatu wassalam. Wannan ya faɗa ne a cikin Alwafi ɗin a muqaddima shafi na 9. To ku dube ku gani da Allah irin waɗannan maganganu ɗin, kuma waɗanda masu addinin ne suke faɗa. Wannan kaɗan daga cikin abubuwan da yake nuna mana matsaloli da rashin daidaito a wannan addini na masu cewa suna bin mazhaban Imamiyya.
Mazhaban ma'asumai, mazhaban Ahlul Baiti. Ko da kuwa mu mun san Ahlul Baiti ba wannan shine aqidan su ba, ba akan wannan mazhaba din suke ba. To, za mu je hutu rabin lokaci, sai a ɗan dakance mu.